Lokaci ya yi da za mu gaya ma kanmu gaskiya. Tsakani da Allah, likitoci suna da ƙeta sosai sosai. In ba haka ba, me yasa za a ajiye patient a asibiti ya yi wurin awa 10, kwana ɗaya fiye, a ce wai kar a bashi ruwa, kar a bashi abinci? Ko so ake a kashe shi? Haka Lantana da Lado suke gani. To amma shin wannan gaskiya ne? Ba haka ba ne. Kawai kuna wannan assumptions ne kan rashin fahimta da kuma rashin wayewar kai. A farko dai, a practice na likitanci ana training na mutum ne domin ya yi abin da ya san shi ne zai kawo maslaha da kuma mafita ga patient nashi, wato you are meant to do the best for your patient. Now, idan likita ya bada umarni cewa kar a ba patient abinci ta baki, to wannan zai iya zamowa saboda dalilai guda biyu. Na ɗaya dai, idan ana preparing patient for surgery. Now, abin da ya kamata mu fahimta shine duk lokacin da aka tashi wa mutum alluran anesthesia na kashe jiki domin kar ya ji ciwo wurin surgery, wannan alluran tana da wani effect. Duk wani ƙofa da yake rufewa a cikin jikin ɗan adam, duk wani muscle da yake contracting, to wannan alluran zai sanya shi ya relaxing, ya buɗe gaba ɗaya. Tun da patient kwantawa zai yi, in situations where za a wa mutum wannan allura ɗin, hanyoyin da suke hana abinci ya dawo suna buɗewa. So content da yake cikin ciki, da ruwa ne da abinci da bile da komai, idan wannan hanyar ya buɗe kuma patient yana kwance, za su iya dawowa sai su shiga ta cikin hanyar numfashin patient, sai patient ya shaƙa, shikenan ya kasa yin numfashi, a rasa shi. So shi yasa ake so ya zama patient ya yi aƙalla awa 6 zuwa 10 ba tare da ya ci komai ba kafin a yi mai wannan alluran, saboda a tabbatar da ba komai a cikin cikinsa, ko kuma koda da wani abu, to ɗan ƙanƙani ne wanda ba zai iya janyo wata matsala ba. Dalili na biyu kuma zai iya kasantuwa acute abdomen, wato peritonitis. Now, duk da abubuwa da yawa sukan janyo shi, bara na baku misali da typhoid perforation, wato lokacin da za a samu hudewan hanji sakamakon ciwon typhoid da ya yi chronic a jikin mutum ba tare da an kula da shi ba, ko kuma an kula da shi ba ta hanyar da ya kamata ba. Kun ga duk wani abinci ko kuma ruwa da mutum ya ci ko kuma ya sha, abin da kawai zai dinga yi shine zai dinga leaking, yana fita ta cikin hanji yana shiga a cikin peritoneal cavity, kuma wannan kawai zai zama wani culture medium ne inda wata bacteria mummuna za ta ƙara girma, ta ƙara janyo matsanancin infection wanda zai ƙara tura patient ɗin kusa da rami in ba a yi hattara ba. Now, the good thing about this is that ba za a bar mutum haka nan ba, saboda jikin ɗan adam kowane rana akwai adadin nutrients da ruwa da yake buƙata domin ya surviving. Kuma ana tabbatarwa cewa an bayar da wannan adadin abin da jiki yake buƙata ta hanyar IV fluid. Zai ji yunwa ko ƙishirwa? Eh, zai ji yunwa, kuma zai gaya muku yana ji. Saboda me? Wannan kaga mechanism ne kawai na ƙwaƙwalwa da take gaya mutum cewa babu abinci ko kuma ba ruwa a cikin cikinka. Saboda haka mu ci gaba da haƙuri da ma'aikatan lafiyar mu, they are trying their best. Sannan wanda suke neman paid private consultation za su iya tuntuɓa na ta number na na WhatsApp da yake a profile nawa, ba kira ba. Sannan idan ka samu fa'ida da bidiyon nan, then kindly like it and share da wani wanda ke tunani shi ma zai samu fa'ida da shi.